Bismillahirrahmanirrahim. Zainul Abidin, babi na 7. Wannan ɗan anacin ni yayanki zai dame ni da kira. Ya kira ya kira ban ɗauka ba, yana kira. Yana ƙara kira, ni fa ban fiye son damuwa ba. Zahira, kin sani ki faɗa mishi. Ta ja dogon tsaki. Ni kam Warisa, wai me kike takama da shi ne haka? Kike wa ya Musaddiq wulaƙanci. Ba kyau kika fi shi ba, ballantana kice zaki wulaƙanta sa. Ba kuma asali kika fi shi ba. Don asalin ku ɗaya, yadda kike takama da mulki haka shi ma haka. Kawai dai soyayya gaman jini ce yasa ya nace miki. Ai ga 'yan mata nan a family da yawa bai neme su ba. Ni ya fiye ma na so ya nema. Ta ƙarashe magana cike da haushin Warisa. Kanki ake ji. Da kin sani ki ce ya nemi Fiyar mana. Ya daina nace min haka. Ni duk ya takura ni wallahi, so yake ya zo amma wai bai son zuwa nan. Dan kada mai martaba ya fahimci akwai soyayya tsakaninmu a ce ai mana aure da wuri. Wai ya ƙosa in dawo gidanmu. Bai san ni ma a takure nake da nan ɗin ba, kamar na zo prison wallahi. Gashi bacci ya gagari mutum saboda numfashin wancan mutumin na ɗaki ya ishe ni. A hasale Fiya ta ɗago kanta, wanda tunda suka soma hirarsu bata bi ta kansu ba, sai yanzu da Warisa ta yi wannan furucin. Kar ki kuskura idan kina rashin kunyar ki ce zaki sako ya Zainul a ciki, dan shi ba sa'an ki ba ne, kuma kar ki fara ki ce zaki aibanta shi, dan zan wulaƙanta ki. Ni kike cewa zaki wulaƙanta saboda yayanki naƙasasshe? A hasale Safiya ta miƙe ta sharara mata mari karo na farko tana nuna ta da yatsa. Ki shiga taitayin ki Warisa. Duk take-taken ki ina kallon ki ne ina ƙyale ki tunda kika zo gidan nan, amma kada ki ce zaki shiga gonar ɗan uwana. Na faɗa miki, tunda baki da mutunci ko wani ne kika ji yana zagin sa ke ba mai tare masa bace, amma har kike iya buɗe baki kina aibata sa, to kul ya tsaya daga nan. Ai shi ma ba yin kansa ba ne, kuma insha Allahu sai kin yi da na sanin abin da kika faɗa. Sai kin zo da kanki kina neman ya kalli inda kike ma balle ya kula ki da izinin Allah. Sai dai in a mafarki ne zan zo in nemi kulawar tasa ko kuwa warkewar tasa, kuma wallahi sai kin san kin mare ni. Idan ke ce ke ba da lafiyar sai ki hana su lafiyar, mara mutunci kawai. Ki zo har gidansu kina ci masa fuska, ko da yake gado kika in dai rashin tarbiyya ce da rashin mutunci. Zuwa yanzu Warisa ranta ya gama ɓaci, wato ita Fiya ta kalla ta kira ta da dangin marasa mutunci. Su waye marasa mutuncin kenan? Uwarta da ta kasance jinin mai martaba, ƙanwarsu ɗaya uba uwa ɗaya uba ɗaya? Ko kuwa mahaifinta da ya kasance attajirin gaske shi ma kuma jinin sarauta? Bata gama tunani ba Afnan ta shigo ɗakin tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sannan ta dubi Safiya ta ce, Anty Fiya, ki zo, wai su ya Zara sun zo kuma Ammi ta ji kuna hayaniya. Tana gama faɗin haka ta juya ta yi waje abinta cike da nutsuwa. Fiya ficewa ta yi tana bin Warisar da harara. Zama ta yi gefen gadon cike da masifa take faɗin, wallahi sai na rama abin da ta yi min. Sai na sa ya Haris ya rama min wannan wulaƙancin da ta yi min. Ai ina sane da cewar soyayya suke yi, za ta sha mamakin yadda zan wulaƙanta ta. Kafin nata ƴaƴan ya warke ya wulaƙanta, kafin nata yayan ya warke ya wulaƙanta ni, kamar yadda ta ce nawa zai fara yi mata. Sai na tarwatsa mata farin cikinta tunda haka ta ce za mu yi mu zuba, kuma yau ɗin nan zan bar gidan nan in koma gidan ubana, gidan marasa mutunci, kuma sai na faɗa wa Momi. Ajiyar zuciya Zahira ta yi. Da zaki ji tawa da baki faɗi maganan nan ba, don wata wutar zaki ƙara hasawa, kin san halin momin ki dai, ni dai ba ruwana kada a ce mu ne. Farar kura matsoraciya, ai ba za ki iya ba, to ni zan iya, me suka fi mu da shi, mulki ko sarauta, Fatima Zara ko dukiya, duk wanda suke takama da shi muna da shi, kawai dai dan iyayenmu mata ne ba maza ba ne, shi yasa kuma mai martaba shine kaɗai yaron Hajiya Kaka, shi yasa. Shiru Zahira ta yi bata sake cewa komai ba, amma har ga Allah bata san abin da Warisa ta yi bata kyauta ba, kuma wannan wulakancin da rashin mutuncin babu inda zai kai ta, sai da na sani mara amfani. A lallai Zainal jiki yayi kyau, gaskiya kwana biyu baka ka samu lafiya. Dan amma da muka yi waya ta ce min tun daga ranar da ciwon ka ya tashi, yau kwana 4 kenan ciwon bai ƙara tashi ba, kuma gashi har kana iya daɗewa zaune a wheelchair. Alhamdulillah. Murmushi yayi wa babbar yayar tasu Zahra. Gaskiya alhamdulillah, ku ƙara sa ni a addu'a Allah ya ƙara min lafiya. Amin ƙanina. Ka gani ga kula can na shigo da ita, favorite ɗinka na yo maka, da kaina na zo maka da shi. Dambun kuskus anty? Ɗaga masa kai tayi tana dariya. Eh Zainul shine, ka ji daɗi ko? Shi ma ɗaga mata kai yayi yana murmushi ba tare da ya ce komai ba. Ummati ki zuba masa dan Allah, ki tabbatar ya ci sosai kin ji? Ke ma ki zuba ki ci, kar ki ce za ki yi fulatancin nan naki dan kin zama 'yar gida. Sunkuyar da kai Ummati tayi tana murmushi ƙasa ƙasa. Fiye mu je sashen Ammi.
Annur ya gaishe ta. Tare suka fita da Fiya tana rungume da yaron babbar yayarsu Zahra. Bayan fitar su Ummati ta dubi Zainul. Ya Zainul, kwana biyun nan jikin naka yayi kyau gaskiya. Alhamdulillah. Murmushi kawai yayi mata. Yana jin ƙaunarta cikin jinin jikinsa. A wannan zamanin samun kamar Ummati ba duk mata ba. Umma, ai kam kwana biyu jikin Zainul ya samu sauƙi. Yau baki ga yadda yayi kyau da shi ba, kamar ba shi ba wallahi. Baki ji yadda na ji daɗin ganin sa ba. Allah ya tasar mana kafaɗarsa. Amin, Gimbiya Rumana ta ce tana bin ɗiyar tata da kallo tamkar za ta haɗiye ta. Umma, amma dai ya kamata a canja Zainul wajen magani ko wani asibitin ne a kai shi, ƙila magungunan wancan asibitin ne ba su karɓe sa ba suke ƙara da jikinsa rikicewa, tunda Ammi ta ce min kwana biyun nan ba a bashi maganin asibitin ba. Shiru Gimbiya Rumana ta yi ba tare da ta ce komai ba kusan minti 5. Umma, magana nake yi. A hankali ta maida kanta ga 'yar tata. Wallahi tausayin yaron nan nake ji Zara'u. A ce shekara da shekaru yaro bai huta ba, yau ciwo gobe lafiya. Wannan wace irin jarabawa ce, astaghfirullah. Kan na yi sabo, Allah ya bashi lafiya. Amin Umma. Kamar yadda Sarki Dawaki ya faɗa wa Ummati, ba da magani ya dawo duk kwana 2 7. Yau hakan ce ta kasance. Ummati, ga maganin ɗan uwan naki. Cike da zumuɗi ta dubi mahaifinta. Yauwa baba, dama yau zan tuna maka maganar maganin nasa. Gara a riƙa bashi akai-akai ko Allah zai sa mu dace. Tausayin gaske ta bashi furucinta sai ya ɗauke kansa. Insha Allahu za a dace Ummati, ki yi ƙoƙarin yi masa. Insha Allahu baba. Kamar ko da yaushe a kwanakin nan biyu da yake samu ya zauna akan wheelchair, yau ma zaune yake yana sanye da baƙaƙen kaya, kaftani masu tsadar gaske. An yi masa aiki irin na sarauta, yayi kyau sosai. Yadda yake zaune zaka ɗauka idan ka ce ya tashi zai tashi. Kunnensa maƙale da karatun Alƙur'ani cikin sabuwar MP3 ɗin da Ummati ta kawo masa, yana saurare yana lumshe idanuwa ta shigo. Bai san ta shigo ba, ta daɗe tsaye tana jifansa da murmushi, sannan ta ƙaraso cikin ɗakin, shi ma ya bi ta da murmushi. Barkanki da zuwa Ummati, ma'abociyar murmushi, ya ce yana kallon gefen da tamkar mai tsokanar ta. Ya Zainul kenan, irin kirari ɗin nan kake min sai ka ce wata sarauniya ko matar sarki. Ka manta ni ɗin ba kowa ba ce? Ke ɗin wani abu ce mana Ummati. Tunda ko ba komai babu wanda ya san tsakaninki da mahaliccinki. Idan ya kasance kina da kyakkyawar mu'amala wajen ibada da bautar Allah, kin ga kina da babban matsayin da shi basarake ba shi da shi. Sai dai shi matsayinsa a duniya ne kaɗai, ke kuwa har da lahira. Murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba, tana jinjina kanta cike da gamsuwa da maganar tasa. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ta ciro gorar ruwan maganinsa ta bashi ya shanye tas, haɗi da 'yar gyatsarsa. Kallon sa ya ido cikin ido, yau karatun da kike min na boko zaki ci gaba da yi min, ya kamata a ƙara min sabon darasi. An gama ranka ya daɗe. To ki cire min wannan karatun na kunne na, kin ga zai riƙa ɗaukar min hankali idan muna karatun ko? Idan mun gama sai ki maida min. Ta ce to. Tare da miƙewa tana ƙoƙarin cire masa karatun, ta ijiye MPD a kan gado, ta janyo kujerar da take zaune dab da shi suna soma karatun. Sun ɗauki lokaci suna yi tana koya masa yana ɗauka. Ta sunkuyar da kanta tana karanto mishi, yayi shiru ya saurare ta har ta gama bata ce komai ba. Ya Zainul, a ƙaro ko a tsaya a nan? Nan ma shiru ta ji, ta sake maimaita tambayar, shiru bai amsa ba. Da sauri ta ɗago kanta don a tunaninta bacci ya ɗauke shi. Sai kawai ta ga kansa ya karkace gefe yana wani irin abu. Duk gumi ya jiƙa sa sharkaf tamkar ana kwara masa ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Zainul, lafiya, menene? Nan ma shiru babu amsa, ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Ta firgice sosai ta shiga jijjiga sa. Sai kawai ta ga yana ƙoƙarin faɗowa daga wheelchair ɗin. Ɗaga murya ta yi tana kiran fadawansa. Shiru sai da ta kira sau biyu sannan mutum uku suka shigo ɗakin. Ganin yanayin sa isa saurin riƙo sa suka yi kan gadonsa da shi. Sai sassarfa jikinsa ke yi tamkar mai jin sanyi. Ga hannuwansa da ke lanƙwashewa kamar ana juya su. Hawaye kawai ke gudu a idanuwanta. Tana tsaye a kansa ta kasa yin komai. Ga zuciyarta da ke tsananin harbawa sauri da sauri tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Dan ta shiga tofa masa addu'o'i, amma ina, abin ƙara gaba yake yi, sai kuka take yi ganin yadda jikinsa yake yi a wahale. Idanuwanta ta kai kan MP3 ɗinsa, ta yi saurin ɗauka ta kunna ta maƙala masa a kunne da ƙyar. Ta riƙo sa da kyau tana faman zub da hawaye. Sun ɗauki minti 40 a haka sannan jikinsa ya fara daidaita ya bar wannan abun tamkar ana lanƙwasa shi. Numfashinsa ke sauka a hankali, ga wata zufa da ke zuba a fuskarsa. Alhamdulillah, shine abin da ta furta ganin ya samu bacci. Sannan ta zauna gefen gadon ta tsira masa ido.
Ƙarfe 6 da wani abu ana shirin kiran sallar magariba ta fito duk jikinta babu ƙwari. Tana ta so ta je gida amma zuciyarta cike da tunanin yadda za ta bar shi take yi. Hakanan ta fito fuskar ta babu walwala da nufin tafiya gida. Sashen Gimbiya Rumana ta nufa don ta gaishe ta. Duk yau bata ga ta leƙo wajen Zainab ba. Bata sani ba ko lafiya, tunda a rana takan shigo wajen sau uku ko sau huɗu don ta ga jikin nasa. A falo ta tadda baiwarta na gefenta tana matsa mata ƙafa tana yi mata kirari. Idanuwanta a lumshe. Sallamar Ummati ya sa ta buɗe idanuwanta a hankali ta sauke su a kanta. Take sakar mata lallausan murmushi. Ummati, ke ce? Ni ce Umma. Ta zauna gefenta nesa kaɗan. Barka da yammaci ranki ya daɗe. Barkan ki dai Ummati, ya ɗawainiya? Kai Allah ya biya ki da alheri, kin ji? Amin Umma. Ta yi jim kaɗan a zaune tana yunƙurin miƙewa ta tsinkayi muryarta. Yau kin yi yamma sosai Ummati. Hala ɗan rikicin ya hana ki tafiya ne. Fuska babu walwala Ummati ta ce, eh Umma. Kuma ma dai yau ciwonsa ya motsa sosai. Mun daɗe tare kafin na samu bacci ya ɗauke sa, abin babu daɗi Umma. Kansa kawai na ga ya karye gefe ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya jikin nasa? To da sauƙi Umma, na sa mishi MP3 a kunne na kuma na kunna masa karatun Alƙur'ani, shine na samu bacci ya ɗauke sa. Miƙewa Ummati yayi. Uban wa ya baki izinin sa masa wani abu a cikin kunnensa? Tunda kike kin taɓa ganin an sa masa abu a kunnensa na karatu ko wani abu? Anya wa ya baki izini? Wani irin karambani ne wannan? Wata masifar ke shirin janyo mana kenan tunda kike sa masa abu a kunne. A firgice Ummati ta girgiza kanta cikin tsananin tsoro tana shirin yin kuka. In ba masifa ba me haka? So kike ya samu matsala a kunne kenan? Kin ga sai ya zama kurma, maganar ma ya daina. Nakasar ta tabbata kenan. Mu ƙi kai mu ƙi baro. A'a ranki ya daɗe, don Allah ki yi haƙuri, ban sani ba ne. Da gani na yi tamkar ciwon nasa ba na asibiti kaɗai ba ne. Shine na ce zan riƙa saka masa ko za a dace. Kin fi mai martaba sanin abin da ya dace ne? Ko mu kika fi sani tunda mu da muke iyayensa? Kar ki kuskura ki ce za ki ƙara wannan gangancin, idan ba haka ba zan haɗa ki da mai martaba. A firgice Ummati take girgiza kai tana hawaye. Tunda take da Gimbiya bata taɓa canja mata irin na yau ba. Ta yi mata masifa. Ita kuwa Gimbiya Rumana nan da nan ta yi sanyi da murya ganin yadda yarinyar ta firgice tana hawaye. Ki yi shiru Ummati, kin ji? Ban ji daɗin yadda kika yi ba ne, kin san yanayin jikin nan. Sai kin janyo masa wani abun kuma, shi yasa ne faɗa. Kuma mai martaba ba zai ji daɗi ba idan ya ji labari, kin ji? Da kin sani ki tambaya tukunna kafin ki yi haka. Daga yau ko me zaki masa ki zo ki tambaye ni, ni ce uwarsa, kin ji? Ummati ta gyaɗa mata kai tana share hawaye. Tashi ki je gida, zan tuntuɓi mai martaba akan haka. Ai babbar shawara kika kawo Ummati. Kawai dai mahaifinsa baya so a yi masa komai na gargajiya. Shi yasa sai na asibiti. Ni ma na fara kokwanto akan ciwon nasa. Ki bari in yi magana da shi tukunna. To Umma, tashi ki je kin ji? Ana kiran magariba, ki gaida innar taki, kin ji? To. Kaiwa da komowa kawai take cikin ɗakinta. Wajen ƙarfe 1 na dare abubuwa sun taru sun cunkushe mata zuciya. Mafita kawai take nema ga wannan al'amari da ya ɓullo. Shin ta yaya za ta ɓullo wa lamarin yarinyar? Zama ta gefen gadon ta kafe gefe ɗaya da ido ta faɗa duniyar tunani. Kusan minti 20 ta sauke ajiyar zuciya haɗe da murmushi. Tabbas hakan shine mafita cikin sauƙi ma, ta furta a fili tana ɗan murmushin nasara. Ya Zainul, wai me na yi maka ne yau tunda na zo kake share ni, baka son kula ni? Ta zumburo baki gaba idanuwanta cike da ƴar ƙwalla tana kallon sa. Shi ma idanuwansa a kanta suke. Ko ƙiftawa baya yi. Ya fi minti 5 a haka sannan ya kau da kansa gefe ba tare da ya ce komai ba. Hawayen da ke maƙale cikin idanuwanta ne suka silalo a fuskarta. Zuciyarta na harbawa da sauri-sauri. Tsoro fal zuciyarta. Bata san laifin me ta yi masa ba. Tunda ta zo yau ya ƙi sakar mata fuska su yi hira yadda suka saba. Kuma a iya saninta lafiya ƙalau suka rabu jiya. Hasali ma bacci yake yi. Bata san tafiyarsa ba. Shin ko dai mai martaba ya yi faɗa akan abin da ta sa mishi a kunne ne na karatun Ƙur'ani? Har shi ma baya so yasa yake sha mata ƙamshi yau. Duk da cewar ta san halinsa sarai, bai cika son magana ba, miskili ne ajin farko. Sannan duk da ciwon da yake yi baya hana sa sarautarsa ta motsa, ya riƙa magana sama-sama kamar baya son yi. Idan har laifin da.